Yi gasar fidda kyau a Najeriya, wadda wata zankaɗeɗiya kuma santaleliyar budurwa wadda jama'a suka yi mata laƙabi da budurwa mai hijabi. Budurwa mai hijabi dai ta kasance mace ta farko wadda a tarihi ta kasance ta zo gurin nan da hijabi, wanda hakan ya zamto na musamman, wanda a karon farko ba a taɓa yin irin shi ba. Tabbas kyawu baiwa ne, kuma kyauta ce ta musamman da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ba wanda ya so. Kamar dai yadda kuka sani, an yi gasar kyawun a Najeriya domin fidda zakara, kuma wadda za ta zamto tauraruwar taurari a cikin mata masu ji da kansu a fagen tsantsar kyawu na halitta. Tabbas idanuwan al'umma tare da zuciyoyinsu sun zautu sakamakon tsala-tsalan mata kyawawa waɗanda suka ciri tuta a fagen kyawu da suka halarci wannan gagarumar gasa ta fidda sarauniyar kyawu a Najeriya. Za a fidda gwana wadda za ta kasance a matsayin sarauniya ɗaya tilo ta shugabannin kyawawan ƙasar nan. Wata santaleliya kuma tsaleliyar budurwa mai suna Shatu Garko, wadda masu kallo suka yi mata laƙabi da budurwa mai hijabi, ta kasance ɗaya daga cikin santala-santalin 'yan matan da ke cikin wannan gagarumar gwabzawa. Gwabzawa ce da za a yi, amma fa ba da ƙwanji ba, illa gwabzawa a fagen tsagwaron kyawun halitta. An yi tankaɗe da rairaya wacce ta zamto zinariya kuma zaƙaƙura a fagen zallar kyawun fuska da halitta, wadda a ƙarshe dai wannan budurwa mai hijabi wadda ake wa laƙabi da Shatu Garko ita ce ta lashe gasar. 'Yar asalin arewa ce, arewa maso yammacin Najeriya. Shatu Garko ita ce ta zamto zakaran wannan gasa ta sarauniyar kyawu ta hanyar lashe gasar mace mafi tsananin kyawu a Najeriya, wato Miss Nigeria a shekarar 2021. Shatu Garko kyakkyawar budurwa ce wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa tabbas asalin mai kyau ce. Tabbas Shatu Garko ta kasance makura a fagen tsantsar kyawun fuska da na halitta. Ta kasance budurwa mai shekara 18 kacal a duniya, kuma mace mai hijabi ɗaya tilo saɓanin sauran 'yan matan takarar gasar. Kasancewarta da hijabi shine ya daɗa jan hankalin al'umma, wanda a karo na farko a cikin gasar, abin da ba a taɓa yi ba sai a wannan karo. Kowa ya jinjina wannan kyakkyawar budurwa tare da karramawa ta musamman da ta samu. Ta samu kyaututtuka har da kyautar naira miliyan 10 tare da dalleliyar sabuwar mota. Baya ga haka ta samu sauran kyaututtuka daban-daban. To, sarauniyar kyawun matan Najeriya, Allah ya taya riƙo ya kuma tsone idon mahassada. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko, ku danna mana subscribe a tashar nan tamu mai suna Arewa Show 24 TV, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.